Lokaci, barkanmu da sake kawo muku wata hira da muka yi da za mu yi yanzu da Malam Mai Nasara Katsina, wato uba kuma ubangida ga Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda shi ma yakan yana da wasu abubuwan da yake so ya faɗi dangane da cece-kuce da ke faruwa a kan yaron shi kuma ɗan shi, wato Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Malam Mai Nasara, barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai.
Malam Mai Nasara, kaga irin abubuwan da suka faru da Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Gaskiya ne.
Me za ka ce a kai?
To, farko dai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abinda zan ce, hakika duniya ta san kowane ne Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda kuma duniyar dambe tana tafiya tare da shi a yanzu. Yana ɗaya daga cikin zaratan 'yan damben da duniya ke takama da su. To amma ainihi halayyar da ya yi, kamar yadda na ji abubuwan da suka faru, hakika Bahago bai kyauta ba. Amma ka san an ce karo na ɗaya ba karo ba ne, tunda can baya bai yi irin wannan ba. To yanzu ne Allah ya kawo, kowane ɗan adam yana iya shiga kuskure na rayuwa. To ya yi abu wanda kuma na tabbatar har ga Allah, duk da ban tare da shi a nan, na tabbatar har ga Allah shi kanshi yanzu ya yi nadaman me yasa ma ya yi wannan abubuwan da suka sha mai kai a yanzu. Saboda haka ni kira ne nake yi da don Allah don Annabi, a matsayin tahiyar rayuwa, shi ɗan adam duk inda yake neman abinci, bai kamata a ce wani ya yi silar dakatar da shi daga neman wannan abinci ba, saboda wannan sana'a ita ce sana'a shi. Daga ita hakika yanzu bai da wata sana'a da tafi wannan. To amma bai daidai ba, bai daidai ba, mun sani bai daidai ba, amma muna roƙo ga ita wannan ƙungiya da wannan abu ya shafa, ta dubi Allah, kada ta dube mu, kada ta dubi yaron, ta dubi Allah da matsayin da ya saka kowane ɗan adam, ta yi haƙuri ta janye wannan abu inda iko, ta janye mashi tare da aka yi kuma a sassafta mashi ita. Saboda duk wanda ya yi ba daidai ba, Allah ya sani ko menene ana iya hukunta shi, haka Allah ya yarda da shi a yi. Amma da in an yi, a tauna kuma a busa, saboda Allah ya ce ka daidaita tsakanin mutum biyu lada ne ta sadaka a wurinka. To bare irin wannan abu wanda na tabbata har ga Allah duniya na kallo na, ko ina ake, kowa nake magana ya san ni kowa ne akan Bahago. To kuma saboda haka ni kaina ban ji daɗin abin da ya faru ba yadda ya yi shi, amma kuma ina neman don Allah dan Annabi da waɗannan mutane irin su Ɗan Liti, irin su Aminu Goje, irin su Ali Zuma, irin su Tambuwal da sauransu, dukkansu muna roƙo don Allah dan Annabi da su afuwa akan wannan abu, wanda ni matsayina na masoyin shi, wanda har abada ba zan taɓa cewa ba zan so shi ba, saboda ni ƙauna ke tsakana da shi, ba so ba kawai, ƙauna ce. Saboda haka ina roƙo da dan Allah dan Annabi a dubi Allah, a dubi tahiyar da yake ciki yanzu. In aka ce an mai wannan abu, to hakika zai ɗan samu rauni a rayuwa ko yaya, amma a duba inda hali a rage, a kuma kyautata cewa za a janye mashi wannan abu.
Bayan wannan hukunci da aka yanke, ka ji irin bayan shi Fiyalu ya hito ya yi wata magana inda yake cewa ya kamata a tsawwala abin ma ya fi hukuncin da aka yanke a yanzu.
Na'am. Na'am.
Wani kira za ka yi ga shi Umaru Fiyalu, ko kuma me za ka ce akan hukuncin da yake ganin cewa shi ne ya dace a ɗauka akan Bahagon Shagon 'Yan Sanda?
To, Umaru Fiyalu, na tabbatar yadda nake son Bahago haka Umaru Fiyalu na san yana son Bahago. Nashi ne, nashi ne, amma ɓacin rai ne na tabbatar da ya sa Umaru Fiyalu ya yi wannan abu. Amma shi kanshi Umaru Fiyalu ina ƙara kira gare shi da ya sassafta zuciya, ya yi haƙuri don Allah, don girman Allah, ya shiga cikin wannan abubuwa da ake tafi, tun da dama ƙungiyar su ce, a tattaru duka a ban ma Allah. Ya yi laifi, kuma yanzu duk duniya ta san an mashi wannan abu, kuma duk duniya ta san ya yi regret. Mu ma da ke ƙaunar shi ba mu ji daɗin haka da aka yi ba, saboda ai sai yana motsawa zai zama cewa mahaifan shi da mu masoyan shi har za mu ƙaru da wani abu.
Haka ne.
To wannan dai shine kira na ga Umaru Fiyalu.
To amma bayan shi kuma ka ji Ɓamɓarewa shi ma ya yi wasu maganganu.
To Ɓamɓarewa, gaskiya maganar da ya ni a wadda na ji ta, wannan ba so ba ne, saboda Ɓamɓarewa bai kamata a ce kun haɗa ƙungiyance an yanke hukunci, kai ka ware ka janye yaron nan, ka nuna cewa wannan hukunci da aka yi ba a isa a yi shi ba. Bai kuma yiwuwa, majority carry the vote. Waɗannan suke da yawa, kai kai kaɗai ne. To ƙarya ne ka ce ba za a yi wannan abu ba. Kuma wannan ko shi yaron ke tare da ni yanzu zan gaya mai wannan ba san shi ake ba.
Wa'annan wanda suka yi wannan hukunci wallahi suke masu san shi don ya gyara akai. Amma ka yi kuskure, an nuna ma a'a, ba a ma kyauta ba da aka yi ma.
Bayan kira da ka yi ga ita ƙungiya, so wani kira ka yi ko kuma za ka yi ga shi wanda ya aikata wannan laifi, wato Bahagon Shagon 'Yan Sanda?
Na'am. To, Bahagon Shagon 'Yan Sanda dai already a gida, a waje, a ko ina ina zauna, dama can ina bayan mashi nasiha kan ire-iren waɗannan abubuwa. To ka san rayuwa take, to ko ga yanzu dai ina kira gare shi da yayi wa Allah ya ma annabi ya gyara ainihin rayuwar shi game da al'umma baki ɗaya. Ba ma wai dole wai sai ƙungiyar dambe ba, a duka al'umma ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya gane menene rayuwar duniya, wane ne mai sona, wa ya kamata in zauna da shi, kuma me ya kamata in yi. Kuma duk irin waɗannan abubuwan komin kai ya zahi ya riƙa saukiya yana haƙuri, saboda in ba dai matsayin kahiri wanda yake kamar Fir'auna ba, shine za a ce ya hau sama ana ta tarairaya shi ya ce shi ba zai sauko ba. Amma duk ɗan adam wanda kamar shi musulmi ya kamata in ya fushi ya riƙa sauka yana sakin fushi, saboda rayuwa gaba ake ji, gaba ake ji ba baya ba. Dan gaba ta yi yawa, baya ita ce kaɗan.
Bayan shi Bahagon da ya aikata wannan laifi, yana da masoya da dama waɗanda ba su ji daɗin wannan abin ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
So wane kira za ka yi gare su, su masoya da kuma masu kallon wannan al'ada ta dambe, wasanni na dambe?
To, ina kira ga masoyan Bahago, iyayen gidansa waɗanda suke ganin cewa wannan yaro dai nasu ne. Kamar yadda na fito na roƙi ainihin ita ƙungiya da ta yi wannan abu. To ina sha'awar ga duk masoyin Bahago shi ma ya fito ya roƙo ga ƙungiya domin a sassafta. Ba mun ce mun tilasta ba ne ba, a roƙo ne. To su ma su hito su nuna suna roƙo ga ƙungiya domin a sassafta ma wannan yaron ya dawo ya ci gaba da gudanar da hudodin
To mun ji daɗi da lokaci, mun kuma ji daɗi da maganganunka. Mun gode, Malam Mai Nasara.
Na Alhaji Sama'ila Yaro. Ka ji waƙa Alhaji Musa Targe, ka ji waƙa fiya fiya na Kudawa Aminu mai sarki. Na Garba, ka ji waƙa Marafan